Turƙashi, a yanzu haka dai sun taɓo tsuliyar dodo, domin rundunar sojin Najeriya ta sha alwashin cewa ba za ta taɓa lamunta jinin sojojinta da aka kashe a jihar Abia su tafi a banza ba. Har ma rundunar sojin ta sha alwashin mayar da martani dangane da kashe mata sojoji biyar da aka yi a jihar Abia. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, waɗansu 'yan bindiga ne waɗanda ake kyautata zaton 'yan awaren Biafra ne suka kai hari wa jami'an sojojin Najeriya waɗanda suke aikin wanzar da zaman lafiya a yankin hari, har ma suka kashe guda biyar daga cikinsu. Tuni gwamnan jihar Abia ya saka ladan naira miliyan 25 ga duk wanda ya nuna maɓoyar waɗanda suka aikata wannan aika-aikar. Su ma nasu ɓangaren, rundunar sojin Najeriya ta ce ba za ta taɓa lamunta jinin sojojinta da aka kashe ya tafi a banza ba. Idan ba ku manta ba, watanni 2 da suka gabata an taɓa aikata irin wannan aika-aikar a kan sojojin Najeriya a wani gari da ake kira Okuama a jihar Delta, inda har aka kashe waɗansu sojoji. Tuni rundunar sojojin Najeriya a wancan lokacin ma ta sha alwashin cewa za ta mayar da martani ba tare da ɓata lokaci ba, kuma ta mayar da martani, inda martanin ya shafi har al'ummar da suke zaune a wannan yankin, sai da sarakuna da manya-manyan ƙasa da mutane suka shiga roƙon rundunar sojin Najeriya akan ta yi haƙuri ta janye wannan batu, inda har yanzu an ajiye waɗansu sojojin suna can suna sansani a wannan yankin. Tabbas taɓa soja bala'i ne. Kar ka kuskura ka ga ana taɓa sojan ƙasarka ka ce za ka saka hannu ko kuma za ka shiga. Ka yi duk mai yiwuwa don ganin cewa hakan ba ta faru ba, domin ba a taɓa sojoji a kwana lafiya. Sojoji idan aka taɓa nasu suna ɗaukar mataki mai tsauri wanda baya yi wa al'ummar yankin daɗi kuma ba sa yafiya. Don haka soja abu ne da ya kamata a ce mun girmama shi, domin yana aikin ba dare ba rana domin ganin ya tabbatar da zaman lafiya a tsakaninmu da kuma al'ummar ƙasarmu baki ɗaya. Soja kullum faɗan shi shine ya yi faɗa da maƙiyanmu, su kuma maƙiyanmu su ma burin su su yi faɗa da sojoji sannan su shigo cikin gari su kashe mu. Amma soja ya ba da rayuwarsa domin kare mu daga wannan hare-hare na maƙiyanmu. Bai kamata mu ma mu rinƙa kai wa sojoji hari ba. Allah ka zaunar da ƙasar mu Najeriya lafiya, ka kare mana sojojinmu. Amin summa amin. Ubangiji ka ba mu shugabanni na gari, ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.